واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا musulmi, mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan lokaci. Za mu ci gaba da karatunmu, mu ajiye jiya wata bamban shayadina. Za mu ci gaba daga wannan aya insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala shina bayanin yadda Yahudu suka warware alkawarinsu, ya ce wattaba'u ma tatlu shayadina, wattaba'u sun bi ma tatlu shayadina, abin da shaidannu suka karanta min aljinni, su ne shaidanu aljannu wal insi da mutane. Shi shaidanu ana nuhin a duk wanda adda tsaurin kai, wanda bai biyayya bai da'a, ko mutum ko alje ko mutum ko dabba na ana ce mai shaidani. Ko dabba ba ta biyayya ga abin da an ka ce, to ana ce mata shaidaniyar dabba. Kila kana da jaki, in ka jahi kai, in ka ce shi bai zuwa, in ka ce shi tsaya bai tsaye, to kana da dama ka ce mai shaidanin jaki. Saboda haka wanda bai da'a ga umarni, mai tsaurin kai, shine shaidani. Aka ce wattaba'u, mai tafsiri ya ce wannan adafa na akan nubiza can jiya da aka ce sun aka ce wala kadata wala kadata na ilaika ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun wa kullama ahadu ahadan nabazahu fariqun minhum. To wannan nabazahu bisa gare an kai adafa wai bayan sun yi jifa da alƙawulla, sun yi jifa da abin da annabawansu suka karanta musu, kuma wata ba mata da shayaɗin, sai suka riƙa suka bibiyi abin da shaidannu suke karanta shi, shaidannun mutum da aljani, na daga min kutubi sihiri, na littafan sihiri, ala mulki Sulaimana, zamanin annabi Sulaimanu alaihi salam. Wa kanat tastariqu sam'a, shaidannu sun zamo suna sata saurare, su tai sama su tattaka junan su tai can sama, sai su saurari maganar mala'iku, su ji mala'iku sun ce mun ji mala'ikun sama ta ɗaya sun ce sun jiya ga sama ta uku, har a kai ga sama ta bakwai, su ce sun ji Jibrilu ya ce An ce bana abu kaza zai faru. To in sun ka faɗi, mala'ikun sama ta ɗaya in sun faɗi, aljannu sun hau junansu sun tai kusa ga sama, sai ya zamanto suna ji abin da mala'iku sun ka ce, saboda ita sama tana da jamakuwa, abin da za ka zo bakin rijiya in ka yi sauti sai ka ji, in ka faɗi ka ce wane, sai ka ji kamar an ce wane a amsa. Iri ne sama tana da irin wannan. To idan suka je suka ji wannan maganganu, sai su ɗauki kalma kalma 99 su haɗa da gudan da sun gajiya, sai su haɗa wa bokaye, sai bokaye su rubuta wannan, su faɗi gaskiya guda tare da ƙarya ɗari ba ɗai. Ana na ana na a ce bokaye sun ce za a yi abu kaza, sai a ga ya faru, da ce ko ashe bokaye sun san gaibi. Sai suka kama rubuta shi, sai ya zama littafin da shedannu ka karantawa da masu sihiri. Shi na Allah ka faɗi nan, su Yahudawa sun bar littafin da Allah ya saukar na Attaura saboda shaidanci, sun riki abin da aljannu sun ka karanta ma bokaye suna rubutawa na sihiri. Shi na ya ce wa kanat tastariqu sam'a, su shaidannu suna zuwa su sata saurare, wata dummu ilaihi akaziba, sai su tara ƙararraki zuwa ga wannan, wata tulqihi ila kana, sai su kaɗa ma bokaye shi, fa yudawwinunahu fi kutubin, sai su rubuta shi cikin littafansu na ƙarya na sihiri, yu'allimuna hannasa, suna sanar da mutane. Wa fasha zalika, wannan yawa su wa sha'a yawa su fi zamanin Sulaiman, zamanin Annabi Sulaiman, annal jinna, cewa wai aljannu ta'lamul ghaiba, sun san gaibi. Fa jama'a Sulaiman kutuba, sai Annabi Sulaiman ya tara waɗannan littafai, wada fana ya turbuɗe su. Falamma mata, bayan Annabi Sulaiman ya rasu, dallata shayadinun nasa, sai aljannu suka gwada wa mutane alaiha a kanta, suka ce ku tona nan ƙarƙashin kujera ce. Sai aka tona fasakar juwa, aka fidda waɗannan takardu na ƙarya. Wajadu fiha ilmu sihiri, sai suka iske ilimin sihiri a ciki. Faƙalu, sai suka ce inna ma malakakum bi haza, hakika Sulaimanu ya mallake ku ne da wannan ilimi na sihiri, saboda haka fa ta'allamu, ku bi sanin wannan. Sai mutane suka kama neman ilimin sihiri, wa rafadu kutub anbiya'ihim, suka yi jifa da littafan annabawansu. Saboda haka shine Allah ya zarge su, ya ce wa tabu ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, sun bi abin da shaidannu suka koyar, suka bar littafin da Allah ya aiko ma annabawansu na ilimi daga Allah, sun karki wani abu abin da aljannu ne suka koyar da su. Da su shaidannu suna yin haka zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haife shi, sai aka hana musu zuwa sama din. Suna cewa fawajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuhuban. Suka ce ko da za mu je sama mu sata saurari, sai muka iske an sa taurari suna gadi, duk shaidanin da ya nawa ta sama sai a sa tauraro ya halbe shi ya ƙone. Sai suka kama zagayawa suka ce la nadiri a sharrun urida biman fil ardi amara da bihim rabbuhum rashad. Shin kam ana nufin shiryatar da mutane ne ko sharri ne aka nufin su da shi, shi yasa ana hana mana zuwa sama, balle mu ji abubuwan da za su faru, balle mu gaya wa mutane su kiyaye? Suka naɗa group group suna zagayawa suna bincikan mi'ar dalilin da yasa aka hana musu zuwa su jiyo a su sata saurare daga sama. Sai suka yi bincike suka isko ashe haihuwar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallama, ana so a tsaftace sama, hanyoyin sama ya zamanto sun tsarkaka, babu wani wahayi na ƙarya, ba wani labari na shaidan da zai zo daga sama, balle ya garwaya da wahayin da zai zo kama manzo Allah. Allah na nuhin tsaftace hanyar sama ya zamanto komi bai saukowa daga sama in ba labari na gaske ba, abin da aka yi wa Annabi Muhammadu wahayi da shi sallallahu alaihi wasallam. To shine zamanin Annabi Sulaimanu, an ce Annabi Sulaimanu akwai wata mace A cikin gidanta, wadda da asali ubanta wani mai mulki ne ba musulmi ba, aka yaƙe shi, aka ƙwace mulkinsa. Annabi Sulaimanu ya aure ta, ta musulunta, sai ta ce ma aljannu su yi mata hoton ubanta cikin gida. Sai suka gina mata ɗan butun-butumi haka, suka yi mata hoton ubanta. Da aka mata hoton babanta, sai shaidannu sun ka raya mata cewa ta zan kai ma uban nata sajada kullum. Ta kwana 40 ta nemi wannan gunki na hoton ubanta sajada, shi Annabi Sulaimanu bai sani. To kullum in zai shiga yauce, sai ya cire zobensa, wannan zoben nan da Annabi Adamu ya sauko da shi daga aljanna. Sai ya cire wannan zoben ya mika ma wata matarsa ko baiwarsa mai suna Amina, sai ya bata ta riƙe masa, sai ya gama lalura ta, in ya hito sai ya karɓa ya sa. Wannan zoben kowa asaye da shi, shina da hususiyar zai mallaki duniya duka. To saboda haka da ita da wannan zoben ne Allah yake hore masa shaidannu, aljanu ya zama suna masa da'a. To shikenan ranar ya shiga cikin yauce, sai wani shaidani aljani sai ya sifantu da sura Annabi Suleiman, ya ta wurin matan da ya ce, "Ke, ba ni zobe na." Sai da ta ba zobe, yana sa zobe ɗaya ta sama kujera Annabi Suleiman ɗaya ya zauna, ya ce a shi na Annabi Suleiman. Sai ya ta horo da ɓanna. Annabi Suleiman ya hito ya tambi zobensa, sai mata ta ce, "Ai Suleiman ya hito ya karɓi zoben." Sai ce, "A shi ne Suleiman." Ta ce, "Ga Suleiman can yana mulkinsa." Ya taso mafada ta, sai Allah ya kawo jarraba da sai aka kore shi, saboda an bauta ma wani Allah cikin gida ne bai sani. Kwana 40 a mulki na hannun wannan shaidani yana horo da ɓanna. To shikenan sai Annabi Sulaimanu ya roki Allah, ya ce, "Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." Sai Allah ya maisa masa mulkinsa, ya sa mala'iku suka kori wannan shaidani, sai sheka ya ta jefa zoben nan cikin ruwa, sai wani dabba na ruwa ya haɗe wannan zoben, sai ya tako tudu ya amayo shi ya mika ma Annabi Sulaimanu abinci. Annabi Sulaimanu ya sa zoben shi, sai ya dawo. Da ya dawo sai ya tattara takaddun sihiri da wannan shaidanin yake yana amfani da su, sai ya sa aka tona su ƙarƙashin mimbarinsa, don babu shaidanin daga ƙarfin hali zuwa kusa ga wannan mimbari. Sai tona ƙarƙashin kujerarsa sai ya zauna. To kaji yadda abin ya zo ƙarƙashin kujerar Sulaimanu. Shi na aka ce wa fasha zalika wa sha'a fi zaman Sulaimanu annal jinna ta'lamul ghaiba. Fa jama'a Sulaimanu al-kutuba. Sai Annabi Sulaimanu ya tara waɗannan littattafai na sihiri, wadafanaha, ya turbude su ƙarƙashin kujerarsa. Falamma mata, da Annabi Sulaimanu ya mutu, dallati shayadinun nas alaiha, sai shaidannu sun ka nuna wa mutane, ku tona nan ƙarƙashin kujera ce. Da suka tona aka fidda wannan takardu na sihiri, wajadu fiha ilmi sihiri, sai suka isko ilmin sihiri. Faqalu, suka ce, inna ma malakakum bi haza, sanadin Sulaiman ya mallake ku da wannan, fata'allamu, ku nemi saninsa. Wa rafadu kutuba anbiya'ihim, suka yi jifa da littattafan annabawansu. Fatanawalatul kafaratu, to har kafirai na Larabawa wanda ba su da littafi su ma suka zo suka koyi wannan ilimin sihiri din, anhum, daga gare su, hatta wasala ila Hijazi, har wannan ilimin sihiri labarinsa ya kawo ƙasar Hijaz, ƙasar Makka da Madina. Wa kanu yu'amiluna, suna aiki da shi fi hawaijihim, ga biyan bukatunsu. Falamma ba'asa Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil haqqi, da Allah ya aiko Annabi Muhammad da gaskiya, aka tsaftace sama, babu wani aljini da zai je ya sato saurare. Wa zakara Sulaiman fil anbiya'i, Annabi ya ambaci annabawa, ya ce daga cikin annabawa akwai Annabi Sulaiman. Qalatil yahud, sai Yahudawa la'anahumullahu, Allah ya tsine musu, suka ce, unzuru ila Muhammadin, wai ku dubi Muhammadu, yazkuru Sulaiman fil anbiya'i, yana ambata Annabi Sulaiman cikin annabawa. Gashi ko wa ma kana illa sahira, bai kasance ba face wai shi mai sihiri ne, a'udhu billahi. Qala ta'ala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi tabri'atan li Sulaimana, Don barrantar da Annabi Sulaimana cewa Annabi Sulaimanu ka annabi Allah ne, ba mai sihiri ba ne. Allah ya ce wa ma kafara Sulaimanu, Sulaimanu kan bai yi sihiri ba, ai lam ya'mal sihira, bai aikata sihiri ba. Sai aka ce wa ma kafara Sulaimanu, ba ce wa ma sahara Sulaimanu. Aka ce Annabi Sulaimanu bai kafirta ba, kuma ma'ana wai bai aikata sihiri ba, la'annahu kufrun, don sihiri kafirci, wa mutaqiduhu kafirun, wanda ya kudurta cewa sihiri yana da tasiri shi ma kafiri ne. Aikata sihiri kafirci, kudurta shi kafirci, wal qa'ilu bihi, mai faɗan sihiri kafiri na, wa mu'allimuhu kafirun, mai koyar da sihiri kafiri ne. Kala wa Ibn Arabi, malam na Arabi ya faɗe shi a cikin Ahkamu, a cikin littafin sa Ahkamu. Qala al-Baidawi, Imam al-Baidawi ya faɗa cikin tafsirinsa, ya ce abin da aka ce masihiri wa huwa ma yusta'anu fi tasirihi bi taqarrub ila shaytani. Abinda sihiri, duk wani abu da aka neman tabbatar da faruwarsa ta gehen yin wata ibada zuwa ga shaidani, to ya zama sihiri kuma kafirci. Duk wata buƙata da zaka nema, a ce buƙatar nan ba ta biya sai ka yi ma wani shaidani wata ibada, ko ka yi mai sajada, ko ka ba shi jini, ko ka ba shi turare, ko ka ba shi gumba, ko ka ba shi wata kaza, ko ka bar wata sallah ta farilla, duk wani abu makamancin wannan shi ake ce masa sihiri. Duk wanda ya yi shi kuma kafiri ne. Haka malamai sun ka faɗa. Wa qala al-Khazin, malam mai Khazin ya faɗa shi ma cikin nasa tafsiri, mani itaqada tasiruhu kafara. Duk wanda shi ba aikata sihiri yayi ba, amma cikin rai ne ya kudurta ya yadda cewa sihiri yana da tasiri, shi ma ya kafirta. Wato mutum ya ce sihiri yana sa abu shi faru, shi yadda tasiri shi kan yi shi sihirin, kafirci. Allah shi ka zartar da abu, ko da sihirin ko ba da sihiri bai zartar sai kamar wanda ya ga dama. Saboda haka wanda ya kudurta sihiri yana da tasiri, to shi ma kafiri ne. Wa illa, in bai kudurta tasirinsa ba, ya dai tabbata sihiri gaskiya na, wato haramun na, game da Qur'ani ya faɗe shi ce akwai sihiri, ya tabbatar da akwai sihiri, ya faɗe shi, amma ya san sihiri bai tasiri sai Allah ya so, shi kuma ya aikata kaba'ira babba. Inta wannan batu ya tuƙi. Kala ba'dul ulama'i, sashen malamai suka ce ma kana min alkawas, amma abin da yake ya zo na hasiyar waɗansu itatuwa, min ashjari, na waɗansu itatuwa, wa gaira da wani itatuwa, min al'ayi, min ayil Qur'ani, na ayoyin Alqur'ani, laysa bi kufri, shi ba kafirci ba. A faɗi hasiyar wani icce, a ce wanga icce bawa ne ko ganye ne ko ɗiya ne ko saiwa ce, tana maganin kaza, in an jika shi hasiya ce kaza ta, to shi wannan ba kafirci ba ne, ba haramun ba ne. Haka nan abin da an ka rubuto na ayoyin Alkur'ani, a ce an ka rubuta aya kaza kamar Fatiha, hasiyar ta kaza na tana maganin kaza, kamar da Sayyidina Umar, wani sarki cikin Yahudawa, ya aiko mai cewa sarkin Kisra ne ya aiko mai, yana da ciwon kai mai tsanani, ya biɗi magani ga likitocinsa har ya gaji bai samu. Ko a wurin ku musulmi kuna da wani magani daga taimako ga ciwon kai? Sai Sayyidina Umaru ya rubuta takarda, ya rubuta Fatiha ciki, sai ya sa cikin hulla ya ɗunki, sai ce a kai mai wannan hulla, in ya sa ta duk Allah na raba ya da ciwon kai. Sai kama ya ɗauki hullan nan sai ya sa, da ya sa ta sai ciwon kai ya tafi, da ya aje ta sai ciwon kai shi dawo. Sai aka kece ko ya kece hullan nan ya duba ya ga an rubuta Fatiha a ciki. To kaga a ce daga cikin hasiyoyin Fatiha in an rubuta ta tana maganin ciwon kai kamar da Sayyidina Umar yayi, to aka ce wannan ba kafirci ba ne. Ko kamar kunama ta ciji wani, kamar da aka rawaito shi ga hadisin Buhari, wani mutum ya ce kunama ta ciji wani, suna wurin tafiya wurin yaƙi, sai waɗannan ba musulmi ba ne, Wasu musulmin sun nemi waɗannan su ba su wani taimako na matsayinsu na matafiya, sun ce ba su yi. Sai ɗaya kunama ta ciji ɗan shugabansu. Sai suka dawo suka ce, da Allah kuna da taimakon maganin kunama? Sai wani mutum ce, muna da, amma ba mu ba ku sai an yi jinga. Aka ce, me an jinga? Ya faɗi abin da za a bashi. Sai aka kawo yaron, sai karanta Fatiha, sai ya tofa masa, sai ɗaya warke. Sai aka bashi wannan dukiya. Sai ce, to gashi na yi aiki kuma ba san hukuncinsa ba. Sai ya tafiya da wannan tumakin, sai da ya taho wurin manzo Allah, ya ce, ya Rasulullahi, na yi ma wani ruƙiyya, kuma ni ban san maganin, ban san wanda aka ruƙiyya ba. Na ɗaya yi ta ɗaya na abin da ni karanta Fatiha, ni karanta, ni tofa mishi, sai aka bani. Annabi ya ce, wa faɗa maka Fatiha ruƙiyya ce? Ce, wallahi ban sani ba, ni ganin ɗaya ni Fatiha tana da hasiyar da ya kamata a haka da ita. Annabi ya ce, lallen Fatiha ruƙiyya ce, kuma abin nan da sun ka baka, ka ci abin ka halal ne, ni ma ka bani wani kaso daga ciki. Saboda haka kaga wannan yana nuna abin da aka yi amfani da shi na ayoyin Alkur'ani ga rubutu ko karantawa ko tofawa ko rubutawa a sha ko a laya, shi wannan ba kafirci ba ne, kamar shi Abdullahi ya faɗa nasi na littafinsa, laisa bi kufrin, ba kafirci ba ne. To saboda haka a nan kenan mun fahimci cewa sihiri kafirci ne da nassin Alkur'ani da ya ce wa ma kafar Sulaiman. Wurin cewa Annabi Sulaiman bai sihiri ba, aka ce bai kafirta ba. Ashe wanda ya yi sihiri ya kafirta. Kuma daga cikin abin da sihiri, kamar canja yanayin abu zuwa ga wani abu da siga wani abu na sihiri. Kamar misalin wani shi ma wani mugun aiki, yana mutum sai shi juya daga mutum shi koma wata dabba, kamar shi koma biri ko shi koma alade. Wani mutum shi ma wani mutum magani shi koma wata bisa ko wata dabba, ya zama sihiri. Ko mutum ya ci wani magani da zai rikidewa, ya zama shi na iya zama kare, ko ya zama akuya, ko ya zama wata dabba, ko ya zama kaza. Duk wanda zai ci wani magani don shi haka, ya yi sihiri kuma ya kare. Saboda haka wannan shi ne sihiri. In ya kasance ko kuma ka yi ma wani mutum wani mugun aiki, shi bar gani, ya zama makaho ko ya zama bebe, ko ka raba tsakanin masoya da masoya, a yi ma wani abin da zai sa ya raba shi da mata ta yi, ko abin da zai raba yaro da mai gida nai, wannan duka sihiri ne. In an yi shi da ba aljani jini ko ya mai da'a, kamar da wani mutum aka ce wai limami ne, amma yana hulɗa da aljani. Aljani ya ce mai duk abin da yaka so a bashi ana bashi, zai samu dukiya ko wace iri, kuma duk abin da ya shata kowa bai gitta mai. Aljani ya ce zai tsaya mishi, abin da ɗaya sharaɗi, in zai sallar la'asar kashi a kullum, kuma ya cika wannan sharaɗi, duk zai sallar la'asar bai a kaga kafirci ne wannan, saboda ya biya buƙatar aljani kuma ya yi sallah babu a ga haramun, shi kuma ya tsare masa tasa buƙata. To duk abin da ka yi na juyar da hankalin wani ko juyar da lafiyar wani ko soyayyar wani da irin wannan ta huskar yi ma aljani da'a, kama a ce buƙatar ka ba ta biya sai in ka kawo bakin bunsuru ko ka kawo gumba lokaci kaza ko ka kawo dawo lokaci kaza, ka kawo mu ba aljana ko mu ba aljani don buƙatar ka ta biya. Wanda duk yayi haka ya kafirta. Da wanda ya tsaya mai zuwa ga aljanin, da shi da yi wannan aikin duk sun zama kafirai. Idan kuma mutum ba da irin wannan siga ta yi ma aljani da'a ya yi ba, kurun dai ya yi mugun aiki na shi ɗauki wata aya domin shi raba, kamar kila ya ɗauki wa alƙaina bainahum al'adawata wal bagada, shi ɗauki irin wannan aya, ko ya ce a rubuta ayar Qur'ani a birkita ta, misali a faro daga ƙarshen sura, kila a ɗauko Yasin daga ƙarshen ta zuwa farkonta, ayar ƙarshe a rubuta ta, sannan mai a jirkita shi hakan gajere. To wanda ya haka nan, tunda da ayar Qur'ani yayi, in dai babu sa jini ciki ko sa najasa ciki, to malamai sun ce ya aikata kaba'ira, ba a ce mai ya kafirta kai tsaye, saboda da ayar Qur'ani yayi, ba wani abu da yayi na amfani da motsa Babu yin wani kafiri sujada. Saboda haka wannan ya dai aikata haramu. To saboda haka ala ayyata halin shi dai sihiri dai kafirci. Abinda a hukuncinsa, duk wanda ya aikata sihiri in an gane shi, abinda shari'a musulunci ta ce a kashe shi. Duk wanda ya taho ma sihiri a kashe shi. Kamar wanda wani malami na cewa a hukumu hulkal wa maluhu fai'un li baitul mali, wanda ya sihiri a kashe shi, kuma dukiya ta zama ganima ga musulmi, wato ɗiya ne ba su ma gado shi. Saboda haka Allah shi kiyaye mu, sihiri ba shi da kyawu. Wa qala Ibn al-Arabi, malam Ibn al-Arabi, har yanzu dai ana bayanin fikihun hukunce hukuncen sihiri, yace min anwa'i sihiri, yana daga cikin nau'in sihiri, ma min anwa'i sihiri ma ya fariqu bihi bainal mar'i wa zawji, abinda za a aikatar da shi don a raba tsakanin namiji da matarsa, amma ya jima'u bainahuma, da abinda za a haɗa tsakanin wanda sun karbu, sun rabu ba su son junansu, kuma a koma yin wani kulli domin a haɗa su, shi ma sihiri ne. Kilahuma kufurun, duk kafirci ne in ya haɗa ta'ammuli da najasa. Walakin na shayaɗinu kafaru. Allah ya ce Annabi Sulaiman bai kafirta ba, ma'ana bai yi sihiri ba, sai dai shaidannu su suka kafirta bistimali, saboda su suka aikatar da sihiri, halaka wani alhalin kuma sun san cewa sihirin nan bai da kyau. Yu'allimuna nasa sihira, suna koya wa mutane sihiri, igwa'an wa idlalan, don halakawa da kuma basuwa. Wa yu'allimuna, suna saukan musu, suna sanar da su sihiri, ba suna koya musu ma unzila alal malakaini, abinda an ka saukar ga mala'ikun nan guda biyu, ilhaman, bisa ga ilhama na asiri na sihiri, aw nau'un minhu aqwa, ko wani nau'i mafi ƙarfi na daga nau'o'in sihiri. Bi Babila, can Babila, baladun, wani gari ne, fi sawadil Iraki, can tsakiyar Iraki ita Babila. Malakai ne din su ne Haruta wa Maruta. Bayanun, bayani na lil malakai ne, ai abin nuhi nuzila, an saukar da mala'ikun nan guda biyu, Haruta da Maruta, litalimi sihiri, don koyar da sihiri, ibtila'an min Allah lin nasi, don jarraba daga Allah zuwa ga mutane. Wato a Babila Allah ya saukar da wasu mala'iku guda biyu masu girma, Haruta da Maruta, don su zo su gaya ma mutane sihiri bai da kyau. Sihiri ya riga ya wasu lokacin, mutane suna neman iliminsa. Sai Allah ya saukar da waɗannan mala'iku da sifar mutane don su koya musu su gani, kun gani ga ilimin sihiri kafirci ne, haramun ne. A koya wa mutum shi ya san shi domin ya nemi kariya da shi, ba don ya aikata shi ba. Allah ya saukar da su don jarraba, su ce ma mutum kaga ga ilimin sihiri, Allah ce mu zo mu gaya muku haramun ne, duk wanda ya nemi sanin sa kafirci ne. In ka ce kai dai a dai koya maka tunda ana samun dukiya, ba ruwana, a dai koya mini, to shi ke sai dai su koya masa bisa ga jarraba. Shi da Allah ya ce sun ka bi ilimin abin da an ka saukar da mala'iku na su koyar da shi, alhalin kuwa an saukar da mala'ikun nan don jarraba, su ce ma mutane wannan fa sihiri ne. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitna. Ba su koya wa mutum guda duk sai sun ce mai, suna masu mai nasiha, su ce ka sani inna ma sanadai kurun nahnu mu an saukar da mu fitnatun, don jarraba, baliyatun, don jarraba, min Allah, daga Allah, lin nasi, ga mutane, linamtahinahum, don mu jarrabe su, bi ta'limihi, da bi sanin sihiri. In ka bi da ilimin sihiri kan yanzu kai dukiya, amma fa muna sanar da kai cewa kuma ta'allama hu kafar, duk wanda ya bi sanin wannan sihiri ya kafirta. Amma taraka, duk wanda ya hita batun sanin sa, fa huwa mu'min, shine cikakken mu'min. Saboda haka muna yi maka nasiha, fala takfur, kakka yadda ka kafirta da neman ilimin sihiri, aw bi itiqadi, ko da kudurta halaccinsa, wal amal bihi, ko aiki da shi. Fa ina ba in mutum ya ce ni dai ku dai koya mini, ba dai ana samun kuɗi ba, ku dai koya mini. Fa ina ba illa ta'lima, in ya ki yadda da komi sai dai a sanar da shi kawai, Allah ma sai dai su sanar da shi wannan ilimin. Saboda haka fa ya ta'allamuna minhuma, suna neman sani daga su waɗannan mala'iku, su san daga sihiri ma ya fara kuna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abinda za su rabawa tsakanin mutum da matarsa.
Da an yabu da kullum ilal akari, a koya musu abin da za a haɗawa a sa kiyayya tsakanin wani da wani. Faman fa'ala zalika, duk wanda ya aikata wannan kafara ya kafirta. Aw mashtamala ala kufrin, ko wanda ya aikata abin da ya haɗa yin sa kafirci ne, da an yi da kullum ilal akari, a sa ɗaya ya ki wani. Wa man fa'ala zalika aw mashtamala ala kufrin, ko su koyi sanin abin da yake aikata shi kafirci ne. Wasa bata zalika bi bayyinatin, a aikata wannan ya tabbata da shaidu, to shikenan hukuma sai a yi hukunci bi kufri da kafircin mutum, wa kutila, a kashe shi, in kana mutajahiran bihi, in ya zama mai bayyana sihiri din. Wa maluhu, dukiyarsa, liwarasatihi, wa maluhu fai'u, dukiyarsa ta zan ganima ga baitul mali. Wato nan ya faɗi hukuncin wanda yake neman sihiri, ya ce idan aka gano cewa tabban tabban da shaidu wannan mutum yana sihiri, to hukima bi kufri, sai a kawo shi kotu, alƙali ya hukunta cewa to wanga mutum tun da ya yi sihiri kafiri ne, wanda ya kafirta da yana musulmi ya yi ridda, a kashe shi. Kutila, a kashe shi, in kana mutajahiran bihi, in ya zan yana mai bayyana wannan. In an kashe shi, menene hukuncin dukiyarsa? Wa maluhu fai'un, dukiyarsa ta zan ganima ga baitul mali, mata ne da ɗiya ne ba su gadonsa. Illa an ya tuba, sai in mutum ya tuba, da yana sihiri, ya ji sihiri kafirci ne, ya tuba ma Allah, ba riga an yi masa hukunci ba, shikenan, wa man taba taba Allahu alaihi. Wa in kana, in kuma mutum ya kasance yakfihi, yana ɓoye sihiri, to fa zindiqun, zindiki, wanda yana aikata sihiri ɓoye ya zama zindiki. Shi ko zindiki kutila, yuqtalu, ana kashe shi, wala tuqbalu tawbatu, ba a karɓar tuba tai, amma wa maluhu liwarasati, dukiya ce ta magada ne ta. Zindiki shine mai ɓoye kafirci ya bayyana imani. In an ka gano shi za a kashe shi, ko da ya ce ya tuba ba a yadda, don dama ai ɓoye yake, Allah ya tona asirinsa. Amma dukiya tai ɗiya ne suna gadonsa, ba a cewa a kai ta baitul mali. Wannan shine fikihu. Mai sanu na cewa wa qatlu zindiqin wa in tabaujibi ka sahirin aidan wa man sabban nabi. Ana kashe zindiki, ana kashe zindiki ko ya tuba a kashe shi. Haka nan mai sihiri shi ma a kashe shi. Haka nan wanda ya zagi manzo sallallahu alaihi wasallama, na'udzu billahi wa nas'alullahu salamata wal afiyata. Saboda haka a wannan shine hukuncin sihiri. To abin da aka faɗi Haruta da Maruta, yadda mai tafsiri ya faɗa, shine kissa ingantacciya. Ana faɗin wata kissa ko ta bata inganta ba, tana cikin Isra'iliyat, abin da Yahudawa sun ka dangana shi ga musulunci ko ba gaskiya ba ne. Suna cewa wai Haruta da Maruta wasu mala'iku ne a sama ko ta uku ce, sama ta uku, bayan Allah na nagari. Sai suka ga mutane suna sabo, suka ce wai mamaki, shi ɗan Adam ga Allah ya yi masa baiwa da yawa, kuma ya zo yana ta saba wa Allah. Allah ya ce ai ko ku ni ba ku ƙarfin sha'awa da kwaɗayi irin nasu, za ku iya yin abin da an suke yi. Suka ce a ina, su tsoron Allah ba zai bari su yi. Allah ce ta shi kenan, in ku yarda ku zaɓi zaɓaɓɓu daga cikin ku, in kawo su ƙasa, in sa musu sha'awa irin ta ɗan Adamu, in sa musu kuɗi irin na ɗan Adamu, su zauna, in sun yi da'a in ba su aljanna, in sun samu in sa su wuta. Sai suka zaɓi Haruta da Maruta, sai aka kawo su Babila, suka zauna a matsayin alƙalai suna hukunci da gaskiya. Kai kullum su yi suna hukunci, in mace ta yi sai su karanta ismullahi al'azam, sai su tashi sama su koma wurin zaman su. Suna nan suna yi, sai ɗaya wata mace mai kyau ta kawo karan mijinta. Suna zanne suna hukunci, sai ɗaya alƙalin ya ce ma ɗayan, matar ga ta bani shawa. Sai ce ko ni ta bani shawa. Ya ce to ya za a yi? Ya ce a kamata mu yi mata magana mana ta ba mu haɗin kai. Sai suka yi mata magana, ta ce to ita ba za ta yarda da su ba Sai in sun hukunta ita adda gaskiya bisa ga mijinta. Sun ka hukunta cewa ita adda gaskiya, mijinta ƙarya ya kai, sun ka kore shi. Sai ta ce duk da haka ba za ta yi zina da su ba sai in suna kashe wannan mijin nata, ya zamanto har abada ba zai tadda wannan magana. Suka je suka kashe shi. Ta ce duk da haka ba za ta yi zina da su ba sai in suna yi ma gunki sajada. Sun ka ce suna yi, sun kai ma gunki sajada. Ta ce ba za ta yi ba sai in suna shan giya. Suka ce ba za su sha giya ba. Ta ce lallin ba za ta yi zina da su ba. Shikenan dai har dai ta matsa musu ne sai sun ka sha giya. Sun ka sha giya, sun ka kashe mijin, sun kai ma gunki sajada, sun kai lalata. Ta ce su koya mata ismullahi al'azam wannan da suka karantawa. Sai dai ta karanta, shikenan sai ta tahi ta yi sama. Da ta yi sama sai Allah ya sha ita za ta koma tauraron da aka ce masa Zahra'u. Su ko marace ta yi sun ka jayo su karanta ismullahi al'azam sun ka manci. Suka yi ta yi, suka yi ta yi, suka kasa. Sai suka zo wurin annabi Allah na zamanin annabi Idrisa, suka ce ga abin da ya faru da mu annabi Allah. Annabi Allah ya roƙi Allah, Allah ya ce to shikenan su zaɓi azaba biyu, ko ta duniya ko ta lahira. Suka ce a sun zaɓi ta duniya, ita an bai gushe ba, a bar su ba su son ta lahira. Sai aka kama su aka ɗaure su cikin wata rijiya, an ka zazzala harshen su, an ka haɗa da gashin su, an ka ɗaure, suna fuskantar rana, ana kela musu azaba. Shikenan har ranar tashin kiyama za su tashi sai a sa su aljanna. Suka ce wai mala'iku ne. Kaga wannan ai bai inganta ba, saboda mala'iku la yasuna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'maruna. Mala'iku ba su saba wa Allah. Saboda ga abin da sahihiyan magana, kuma ga magana an sa cikin tafsirai, wani wuri za ka ganta cikin tafsiri rubuce. Saboda haka shi sa shi Abdullahi nan bai ko kawo ta ba saboda bata inganta ba. Dama ya faɗi cewa shi zai kawo kissa mashhuriya ingantatta. Saboda haka ya faɗi cewa su dai mala'iku dai ne Haruta da Maruta, Allah ya saukar da su domin su faɗa ma mutane ilimin sihiri bai da kyau, neman shi kafirci ne, amma in ka neme shi za ka sami dukiya. Kamar da mutane yanzu wani za a ce mai ba za ka yi dukiya ba sai ka yi tsahi sannan kai zai hita shi. Wani a ce mai sai ka kashe wani, wani a ce mai sai ka yi zina da mahaukaciya ko sai ka yi lewaɗi, wani a ce mai sai ya yi najas, sai ya yi kashi ko cikin masallaci ko makamancinsa. Sai ga mutane duk suna yi haka na don samun dukiya. Ka samu dukiya amma akwai ba ne, mutum zai shiga zai kuna, musamman gehen mata abin ya fi yawa. Sai ga mace wai don ɗaya ka a mata kishiya tana iya zuwa ta kafircewa Allah, ta je wurin boka shi shirga mata ƙarya, ta yi hasarar dukiyarta, ta yi hasarar imaninta, kuma daga ƙarshe duk abin da taka gudu din sai ya faru. Saboda haka mu kiyaye sihiri, ba shi da kyawo, mugun abu ne. Allah shi kare mu shi, kare mu kuma daga masu yin sa. Amma hum bidarrina, su masu sihiri da masu koyon sa ba zan masu cutar da komai ba da wannan sihiri, ba su iya cutar da kowa min ahadin mutum guda duk illa bi iznillahi, sai da nufi Allah, ya rada ce nufi Allah. Is kullu shay'in la yusaru fi ghairi, komi bai iya tasiri ga waninsa. Bal mu'assir huwa Allah, a wanda ka tasiri shine Allah wahdahu shi kadai. Inda shina sa tasiri gun abin inda asabi gun sababi labiha, amma ba wai sababin ne ba. Allah na kushe ka da abinci, amma ba abinci ne mai kusuwa ba, Allah shine mai kusuwa. In ya ga dama sai ya sa ka ka canje duk abincin duniyar nan ba za ka kushe. Ba a ruwa ta cewa ba zamanin Annabi Sulaimanu Allah ya taɓa ce, Annabi Sulaimanu ya ce Allah ya ba shi dama ya ciyar da dabbobi yini guda. Aka ba shi dama ya sa aljannu sun ka dafa abinci. Wani abinci aljani fa sai ya hau tsani ya zuba abinci cikin wannan tukunya har ka dafa abinci. Dan tsuntsu guda sa ya ta waye ya ce Allah abinci na. Allah ce ta wurin Annabi Sulaiman ya baka abinci. Da zai ga ma Annabi Sulaiman, Annabi Sulaiman ya ce ga tukane na an tana da na abinci, ka je ka ci abinci. Tsuntsu guda ta canya abinci cike da tukunya, ya dawo ya ce ma annabi Allah ba hako shi ba. Ya ce ga abinci nan da ya ka canye, ya ce ya fi canye tukunyar. Sai annabi Allah, Annabi Sulaiman ya sujada ga Allah, ya ce babu mai iya ɗaukar ɗawainiyar halitta Allah sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ga kwasuwa ba na kowa ba ne, na Allah ne.
Wuta ba ta kuna sai Allah ya so, yuka ba ta yanka sai Allah ya so, haka nan sihiri bai aiki bai tasiri sai Allah ya so. Shine ma'anar wa ma hum bidarina min ahadin illa bi iznillah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum, suna neman sani abin da zai cuce su a lahira, wala yanfa'uhum, kuma bai amfanin su, shine sihiri. Wala qad alimu, hakika su Yahudawa sun san laman ishtarahu, duk wanda ya zaɓi sihiri, iktarahu ya zaɓe shi badal kitabillahi, madadin littafin Allah. Allah ya ba su littafi a Taura da Linjila, sun ka sake shi sun ka kama koyon littafin sihiri. Kuma sun san cewa duk wanda ya nemi wannan sihiri ya bar shi madadin littafin Allah, to ma lahu fil akhirati min khalaqin, min khalaqin rabo, ma lahu babu shi fil akhirati a lahira nasibun fil jannati, bai da rabo cikin aljanna ko miskala zarratin. Kaga wannan ya ƙara tabbatar da cewa lallai mai sihiri kafiri ne, saboda cewa mutum bai da rabo ga aljanna kafiri kenan. Wala bisa ma sharau bihi anfusuhum, abin da rayukansu suka zaba yayi muni, haisu wajaba lahum nar, tunda ya wajabta musu shiga wuta. Law kanu ya'lamuna, inda sun san haka, ma ta'allamuhu, da ba su bidi ilimin sihiri ba, amma gashi suka nemi sihiri suka bar abin da annabawansu suka zo musu da shi. Na'am.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wala wannahum, da ya tabbata cewa su Yahudawa sun yi imani bin nabi da annabi sallallahu alaihi wa sallam, wal qur'ani, sun yi imani da alqur'ani, wattaqau, suka ji tsoron Allah, ma'ana suka nemi kariya ga azabar Allah. Menene tsoron Allah? Bi tarki ma'asi, da bayan sabawa Allah. La usibu, da an ba su lada cikakke. Dalla alaihi la masubatu, cewa la masubatu wallahi sakamako na lada min indillahi gun Allah kairun shi yafi. To shi yayi gudi da cewa da sun yi imani da Allah da Alkur'ani, suka ji tsoron Allah, suka bar sihiri, da an ba su lada. Domin hakika lada shine aljanna, sakamako mai kyau na aljanna a wajen Allah shi ya fi daga abin da rayuwarsu ta zaɓa. Laukanu ya alamuna, inda sun san ya fi musu alkhairi, lama asaru alaihi, da ba su zaɓi wannan abin duniya ba akan abin da Allah. Da mutum ya san in ya yi sihiri zai shiga wuta, da bai zaɓi sakamakon duniya akan sakamakon lahira ba. To wannan ya nuna ashe Yahudawa ba su yi imani da Taura ba, ba su yi imani da Linjila ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Duk wanda an musulmi, Allah yana kira mu saurara mu ji umarnin da zai ba mu. Duk da kaji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, to da kai ake, ka saurara mina na Allah zai cewa akan wannan sha'ani. Allah ya ce, ya ku masu imani, la taqulu ra'ina, kakku cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ra'ina, saurara mana. Shi ra'ina ɗin nan amru amrina min al-mura'ati, daga mura'ati shine intizari, jinkirta mana. Wa kanat sahabatu, sahabbai sun kasance yaquluna lahu zalika, suna ce ma manzo Allah haka. Wa muraduhu, abin da suka nuhi, ta annabina, kaɗan jinkirta muna, fima talakan fima tulakinu na bihi, abin da kake cusa muna shi na alqur'ani, abin da kake muna ilkanin sa na qur'ani, kaɗan saurara mana, in ka faɗa mana aya ka jinkirta mana hatta nafhamu, har mu fahimci wannan aya mu yi aiki da ita, sannan mu ƙara gaba. Shi yasa suke cewa annabi ra'ina. Fasami al-yahudu zalika, Sai Yahudawa suka ji wannan kalma wadda sahabbai suke ce ma annabi ra'ina, wa huwa bi lugatihim sabbu. Da lugar Yahudawa ra'ina zagi ne. In an ce wa mutum ra'ina zagi ne, ma'anarsa alhum wawa. In sun ce mutum ra'ina suna nufin wai wawa. Faƙalu suka ce kunna nusubbu Muhammadan sirran, suna zagin annabi a asirce. Suka ce fal'ana yanzu kan nulinu za su bayyana zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakanu yaquluna lin nabi sallallahu alaihi wasallama, suna faɗar wannan kalma ta ra'ina ga manzon Allah a bayyane. Sun mai yara kuna sai su kyalkice da dariya. In sun zo annabi ya karanta musu aya sai su ra'ina ra'ina, sai su yi dariya, suna nihin wasu yi keta, su ce ra'ina, suna nihin wasu sun ɓaci annabi sun ce mishi wawa, sai su kyalkice da dariya, suna nihin wai annabi kamar ya ɗauka sun ce mai idan jinkirta musu har su ɗan saurari ma'anar ayan nan su gani ko suna musulunta. Fana hal mu'minuna, sai Allah ya hana ma mu'minai ga faɗin wannan magana, ya ce kakku koma ce ma annabi ra'ina ko da ba kuna nuhin ɓaci. Wannan aya ta nuna wajabcin girmama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga magana. Idan kalma tana nufin ma'ana biyu, tana nuhin yabo kuma tana nuhin suka ga wani lokaci, to haramun na ko kana nuhin yabo kai ma annabi Muhammadu wannan magana. Saboda ga kalmar gara'ina tana nuhin saurara muna, tana nuhin kuma wawa. To ko da kana nufin saurara, haramun na a duniyar yare ka yi wa annabi Muhammadu magana da wannan kalma saboda girmamawa. Saboda haka kaga kenan in za ka yabi annabi dole ka zaɓi kalma mai kyau ka yabe shi da ita. In za ka yi mishi magana dole ka faɗi kalma mai kyau. In ba haka ba yanzu mutum shi kafirta. Duk wanda ya muna na kalma ga manzo Allah, aiki ne ya ɓaci kuma ya kafirta. In ka duba babin ridda, mai Mukhtasar Khalilu ya ce wa in sabba nabiyyan aw malakan aw arada aw abahu aw la'anahu aw istakaffa bi haqqihi aw gayyara sifatahu wa in fi badanihi. Yace wanda ya yi annabi wannan kalmomi ya kafirta. Wanda ya zagi annabi ko mala'ika ko ya ta'aridi, ya yi gidibirci, ya yi zaurance a cikin magana da annabi, daga ciki akwai wannan kalma ta ra'ina, ya faɗe ta, ko kamar ya aibanta shi, ko ya yi zagi, kamar ko da ce mai na hankali kawa haƙƙin manzon Allah, kar kai abu kaza ko kai abu kaza, sai ya yi zagi. An ce don girma annabi kar kai abu kaza, sai ya ɓaci. Da ya yi ɓaci aka ce to mi ka gani? Ya ce abu haka annabi nake ba. To ko haka ne ya kayar, saboda ya yi gidibirci, ya yi taridi. Wannan taridin da ya nuna masa ya zama kafiri. Ko kamar ya wulaƙanta janibinsa, kamar aka ce annabi fa ka kula da darajarsa, ka yi kaza ka yi kaza, sai ce to ni ba ruwana. Kawai aka faɗi, aka yi ta faɗin girma annabi, ce to ni ina ruwana. Ya faɗi wannan kalma ya kafirta. A faɗi darajar annabi ka ce ni ina ruwana, ko da ka ce ba ka nufin annabi Muhammadu, to malaman musulunci sun ce kafiri kake saboda ka yi ta'aridin suka ga janibin manzo Allah. Ko ka canza sifarsa, kamar ka ce baki ne wurin sifanta shi, ko ka ce annabi gajere ne, ko ka aibanta ga jikinsa, kamar ka ce yana da makauta ko gurbantaka, ko ga ɗabi'a, kamar ka ce ai marowaci ne, ko a faɗi iliminsa da tsantsaninsa da gudun duniyarsa, sai ka ce to eh haka ne mun jiya, amma dai ya ce yana son mata. A faɗi annabi mai tsananin gudun duniya ne, mai kyakkyawar ɗabi'a ce, sai ka jawo hadisi ka ce ai ya ce hubbiba ilayya min dunyakum salasan, ka kawo mata ciki, ka faɗi wannan kalma. Malamai sun ce kayi ridda saboda wannan kalma.
Saboda haka wannan aya tana nuna in ana magana annabi girmama shi ake yi, kuma ba a rena janibinsa ko kaɗan nan. Ko da wurin tarihi kaka faɗi, kamar kila ka ce, ai kila kai mai dawa ne, sai wasu su ce ma su aibanta ka, don Allah tafi can talakan banza mai kaza mai kaza. Sai ka tashi ka ce to ai ba komai ba ne, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya tashi. Sai ka sifanta shi da cewa ya tashi maraye, ya tashi kaskance, ka sifanta shi da haka nan, ka ce ya tashi sai da wani ya kula shi, ya tashi talaka, har ma saboda talaucinsa babu wanda ka bashi aure sai da aboki ne ya bashi diya. Kai ka faɗi irin wannan magana, shi ma kafirci ne, ridda ne faɗin ta janibi annabi Muhammad. Kai mai ashafa cewa yayi ko cewa kai aninin annabi Muhammadu ya yi dauɗa, ka ce makullinsa ya yi dauɗa, wato kana son ka ce kazanta na shafuwarsa kenan. Saboda haka a hukunta da cewa duk kafirci. Ya ishe ka dai sayyidina Abubakar yana magana gaban manzo Allah da shi da Umaru, sai suka yi murya su har ta ɗaukaka, ya zamanto sautin su ya kera na manzo Allah. Sai Allah ya ji da aya ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tasharu lahu bil qawli ka jari ba'dukum li ba'd nan ta wada amalukum wa antum la tasharuna. Allah ce ku masu imani, kan ku daga sautin ku bisa ga manzo Allah. Annabi na magana za ku daga sautin ku ya kere na manzo Allah. Duk wanda ya haka nan aikinsa ya ɓaci. Ka ɗaga murya kawai gaba annabi ya ɓata ma aiki duka. Kamar misali yanzu ana karanta hadisin manzo Allah a ce qala sallallahu alaihi wa sallama, sai ka ɗora yaya ka kawo wani ashar, ko ana karanta hadisi annabi sai ka kunna wani kiɗi ka kura balo. Wannan abu da kai duk aikinka da kai gaba ɗaya ya rushe, duka aikinka na alkhairi da kai ya rushe. Saboda Abubakar da Umaru wanda suka fi kowa daraja a wajen Allah, Allah ya ce in suna ɗaga sautin su gaban manzo Allah gaba ɗaya aikin suna rushe. Saboda haka annabi abin girmamawa ne. Shine wannan aya take ce muna ya lazina amanu la takunu ra'ina walakin qulu unzurna, ko ku ce madadin ra'ina ku ce unzurna, jinkirta muna, unzur ilaina, ka jinkirta muna, wanzur wanta zirna, ka saurara muna. Lannahu la yaqbalu talbis, da wannan kalma ta intizari ba ta karɓar rikici da kowace luga, ba ta nufin suka. Saboda haka da yau madadin ra'ina ku ce unzurna, wasma'u, ku ji abin da ake horon ku da shi, wasma'u ma tumaruna bi sama'a qabulin, ku ji abin da aka hore ku da shi, ka ku koma gaya wa annabi Muhammadu kalma wadda take tana da ihtimali. Wal kafirina azabun muhin. Duk wanda sun ka kafirce, menene kafirci? Shi Abdullahi ya ce bi tahawunir rasuli wa sabbi, wulaƙanta manzon Allah da zaginsa shine kafirci. Kaji yadda ya fassara bi tahawunir rasuli wa sabbihi, wulaƙanta annabi ko zaginsa shine kafirci. Duk wanda ya kafirta yana da azaba mai raɗaɗi a lahira, ko wannan ita ce wuta. Wa fil ayati, a cikin wannan aya dalilun, dalili ya tabbata ala tarki ma fihi lafsu. Dole na duk abin da adda rikici cikin sha'aninka na addini ka ƙyale shi. Dama ya ribuka ila ma la yaribuka. Da abu ya sa maka shakka kai tabbatar shi kai abin da ake kini. Addini tabbaci ne, ba aiki da rikici. Saboda ka in kalma na da yabo da suka, to ga annabi kan haramun na ayi magana da ita. Amma wani mutum can ba manzo Allah ba, kana iya mai magana da wannan kalma, kana nufin wannan kaza, amma janibin manzo Allah shi ka wannan haramun ne yinsa. Saboda haka aya tana nuna a bar abin da aka rikici a komo abin da aka tabbace. Sannan ayat ta nuna wa inna sabbar rasul kufurun, zagin ma'aiki kafirci ne. Sannan kuma wannan kafircin wanda ya yi shi ko ya tuba ba a karɓar tuba ta kashe shi aka. Wanda ya zagi manzo ko ya ce ya tuba kashe shi aka, ba a bari ne da rayuwa.
Saboda zagin annabi illa ta babba saboda muninsa. In mutum ya zagi annabi, kowane annabi ka zaga cikin annabawa, ba sai annabi Muhammadu kaɗai ba sallallahu alaihi wasallama, mutum kafirci ne kuma ana kashe shi. Don haka wanda bai yarda da manzon Allah ba, kamar Kirista ko bai Yahudi, in ya zagi annabi, ma'ana ya soke shi da abin da ba shi ne kafircinsa ba, to ana kashe shi. Amma in ya sokai da abin da shi kafircin shi, ba a kashe shi. Kamar yanzu Kirista, abin da kafircin shi bai yarda annabi annabin Allah ne ba. Don haka in ka ambaci annabi Muhammadu ya ce a wannan ba manzo ba ne, to ba za a kashe shi saboda wannan ba, don dama shi ne kafircinsa. Amma in ya ce kamar yana cin amana ko yana yaudara, ya faɗi wani abu na suka wanda kaga ba shi kafircinsa ba, ana kashe shi. Ko Kirista ya ce annabi Muhammadu ya yi yaudara, ko ya ce yana kwaɗayin dukiya, to jini na ya halatta, wajibi ne a kashe shi. Haka ko in musulmi ya soki wani annabi, kamar ya zagi annabi Isa ko ya zagi Annabi Musa ko kowane annabi musulmi ya zaga, shi ma kafirci ne. Haka na in mutum ya zagi mala'ika, shi ma ya kafirta, ya yi ridda, ana kashe shi. A'udhu billahi wa sallallahu alaihi wasallam wal afiyata. Allah ya kiyama kan sha'anin ridda. Duk wanda ya kafirce wa Allah yana da azaba mai raɗaɗi. Na'am.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم.
Ma yawaddu allazina kafaru, kafirai ba su guri, kafirai min Ahlul kitabi, wato kafirai Ahlul kitabi da Yahudu da Nasara, walal mushrikin, haka nan kafirai cikin mushrikai, min al-arabi, na mushrikan Larabawa, ba su gurin an yi nazzala alaikum, a saukan muku, min khairin, alkhairi. Min ɗin nan za'idatu za'idata, khairun ne ana nuhin wahayin wahayi. Kafirai Yahudu da Nasara da mushrikan Larabawa ba su gurin a saukan muku da alkhairi, shine wahayi. Ba su son Allah ya saukan muku da wahayi, min rabbikum, daga Ubangijinku, hasadan lakum, don hasada da suke muku, watiqadan, da itikadin cewa annahum ahqqu bil wahyi minkum, su suka fi cancanta da a saukan musu da wahayi akan ku. Su Yahudawa ganin suka yi babu wanda ya cancanci samun alkhairi, shine annabta, kamar su. Don haka idan an ka saukar da annabta da shine an ka saukar muku da wahayi, ba su son haka saboda hasada. Ashe kenan hasada aikin kafiran mushrikan Larabawa ne da Kiristoci da Yahudawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to wallahu ya tasu bi rahmatihi, su ta hasada su, shi Allah yana keɓancewa da rahamarsa wanda ya so. Allah na ba da rahamarsa ga duk wanda ya so, ko wahayi ne ko waninsa. Saboda haka don Allah ya yi ma wani baiwa ta ilmi ko ta shugabanci ko ta wani ci gaba, kar ka yi masa hasada, ka gode wa Allah. In ilimi ne kake masa hasada a kansa, ka ɗauki takardunka ka tai makaranta, ka tai ka bi ilimi, kai ma ka zama malami, shi kenan an huta. Me zai sa kai masa hasada? In kuɗi ne yake da shi, shi yasa ake masa hasada, ka je ka nemi kuɗi, kai ta yi, kai noma ko kai sana'a, ka tara kuɗinka da yawa, kaga hasada ta kare. Saboda haka ba abin da zai sa kai wa ɗan uwanka hasada. Ko aljanna Allah ya ba wani, bai kamata kai mishi hasada. Kamata yayi ka nemi aljanna ga Allah. Allah na da ita, ba mai karewa ba ce. Saboda haka kai ma kada ku kai ma kowa hasada. Wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dukum ala ba'd. Ko wata baiwa mai kyau Allah ya yi ma wani ita, kar ka yi gurin samunta, kai gurin Allah ya baka wani abu. Saboda haka hasada ba ta da kyau, kuma ba ta hana ma mai ni'ima ci gaba da samun ni'imarsa. Ana ba da wata hikaya, aka ce wai wani malami ne ya bakunci wani babban sarki, sai ya zamanto sarkin yana son shi, malami yana da hikima, duk zai zaunawa in zai fara bayani shi zai ce ma sarki, ka ci gaba da aikata kyakkyawa, kai ta batun maƙiyi, maƙiyi mummunan aikinsa, masibarsa za ta koma masa. Kullum shine maganarsa ta farko. Sarki yana saurararsa, yana kusantarsa.
Wazirin sarki sai ya masa hasada, ya ga kamar malamin nan yana son shi an shi fada. Sai da ya kulla mai sharri. Sai ran ya ce mai, in za kana gidan sarki ya an jima, in za ku hira, ka zo gidana. Da ya to gida ne sai ya tara mai abinci, sai ya zuba tafarnuwa ciki, wanda ya san sarki bai son warin tafarnuwa. Sai ci ɗan ɗanyar tafarnuwa. Sai da zai tashi ya ce, kai za ka gana da sarki, sarki ko bai son warin tafarnuwa. Ya ce to ya za a yi? Ce a ba yadda za a yi, tunda ba ka tafiya ba, dole na ka je wurin sarki. Amma an shiga wannan kyalle, in ka yi kusa da sarki kuna magana sai ka dinga rufe bakinka saboda kada shi ji wari. In ya ji warin na akwai matsala. Shi ko sai to ce ma sarki, sarki ya malamin nawa so ne ɗaya kuka yi, amma mugun mutum na ya ce wallahi bai son hira da kai, bakinka wari gare shi, bai son hira da kai, bakinka yana da wari, dole ɗaya ne hira ta zama. Ya ce ni malam zai ce ba haka? Sarki ashe ya hasala. Da ya zo suna hira sai ɗan ja baya, sarki ce yau kusa mana ban ka sosai. In yana magana sai ɗan dahe baki ne, sai sarki ya aza ko yana liƙe hanci ne na sarki sai ya hasala. To sarkin yana da al'ada, in zai baka kyauta zai rubuta da hannu ne sai ya sa su. Amma in zai punishin ɗin mutum zai ce ma maga takardar rubuta kaza a ta yi. To ran nan saboda ya hasala sai ya rubuta takarda da hannu ne, bai nemi maga takarda ba. Ya rubuta cewa ya ce a kai ma babban dogarin shi, wannan mutumin wanda ya kawo takarda in ya zo ka yanke shi, ka heɗe fata ta, ka cika ta da haɓi da kaikai ka kawo mai. Sai ya naɗa takarda ya ce an shi ka kai ta wuri kaza. Sai ya to ya ce sarki ko ya aike ne, ya ce ina, ya ce in kai takarda wurin wani. Ya ce shi ya rubuta da kai? Ya ce shi ya rubuta ta da kai ne ya yi Alhaji. Ya ce to kai bako ne, bari in kai maka, kai zaman kai. Ce a balle in kai da kai na. Waziri ya ce a balle in kai. Ya matsa mai sai ya ce to ga ta an shi ka tai. Sai an shi takarda. Yana zuwa sai mutumin ya buɗe, ya ce a'a, ka sa abin da cikin takardar nan? Waziri ya ce a'a. Sarki cewa in yanke ka, in feɗe fatar ka, in cika ta da kai in kai mai. Ya ce wallahi ba ni na an ka aiko mata takardar ba, wani na an ka aiko ma yana jan bari in kawo shi. Ya ce a ni ba ruwa na, abin da sarki ya ce in shi zai yi. Sai da ya yanke shi, ya solce fata ta, ya cika ta da haɗi, ya kawo ma sarki. Shikenan da ya kawo ma sarki, sai sarki ce a ya aka yi haka, ina malamin ne yake? Aka kira shi. Sai ya taho, sai sarki ya ce mai, ka dinga aikata kyakkyawa, wannan mummuna wanda yake yin sa sakamakon mummunansa zai ishe shi. Sai ce ranka ya daɗe ke ce ya aka yi? Ya ce ya kuka yi da waziri? Ya ce to waziri dai ya ce ba ka son warin tafarnuwa, kuma ya ci son tafarnuwa, shi na ya bani kyalle muna magana sai na ɗaro ya bakina. Ya ce to abin da ya ka towa ce mi wai ka ce bakina wari gare, ba ka son ka ji warin bakina. Shi na ne hasala ni ce a ta a yanke ka a ciko fatar ka da haɗi. Sai ya anshi wannan takarda. Saboda haka wannan karin magana nan naka ka tsare shi, lalle haka ne. Saboda haka kaga ya kulla mashi sharri, sharrin sa ya faɗa masa. Saboda haka Hausa ana cewa hasada taki ne ga wanda ake yi da ita. Saboda haka Allah na keɓance ramarsa ga wanda ya so, shi Allah mai yalwar falala ne. Wannan ya zama suka ga Yahudawa da duk wanda ya hasada irin su. Allah ya kiyaye mu daga sharrin hasada. Allahumma salli ala Muhammad.
صلوا على النبي الكريم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد Albarka.